Doguwa. Ni ne dan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada daga jihar Kano, kuma ni ne shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai ta ƙasa.
To kawo yanzu Asabar gobe ne za a gudanar da wannan zaɓe na gwamna na jihar Edo. Kamar zuwa yanzu za a iya cewa kamar waɗanne irin shirye-shirye aka yi na ganin cewa misali a gudanar da shi wannan zaɓe cikin kwanciyar hankali?
To ala kulli halin dama a yanayi na zaɓuka irin waɗannan, dama kowace jam'iyya takan yi tanaje-tanajenta. Mu da ka gan mu a wannan babban birni na Benin, dukkanmu nan da yawun jam'iyyar APC muke a matsayin 'yan kwamiti na babban majalisa ta aikin yaƙin neman zaɓen wannan gwamna na jihar Edo. Kuma na tabbatar maka jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta gama ɗaura kayan ta cif cewar gobe yawar haka bi izinin mun fara ƙirga ƙuri'u a cikin nasara don tabbatar da cewar Pastor Ize Iyamu ya zama sabon gwamnan jihar Edo. Shirye-shiryen da muka yi kuma mun yi ta fuskar wayar da kan mutane, ta neman haɗin kan shugabanni na al'umma, shugabannin addinai da kuma shugabanni sarakunan gargajiya da suke wannan yanki don a tabbatar da cewa an yi zaɓe lafiya, an gama lafiya.
Misali, a baya an samu tashe-tashen hankula musamman lokacin yaƙin neman zaɓe inda aka samu hasarar rayuka. Shugaba Muhammadu Buhari ma ya yi kira ga a gudanar da shi wannan zaɓe cikin kwanciyar hankali. Ku a jam'iyyar APC da ku da jam'iyyar PDP ana ganin adawa ku tana zafafa. Kamar waɗanne irin matakai kuka ɗauka misali a matsayin ku na 'yan kwamiti ganin cewa an gudanar da zaɓen ba tare da wata matsala ba?
To a matsayin mu na 'yan kwamiti kuma 'yan jam'iyya, ai matakin shine mu faɗakar da mutane. Mutanenmu na jam'iyyar APC mun faɗakar da su za su zama masu lura da doka da oda. Kuma daga ɓangaren kula da zaman lafiya, dama wannan haƙƙin jami'an tsaro ne. Kuma daga tanaje-tanaje da na ga an yi a babban inspector general na ƙasa na 'yan sanda da jami'an soji ma da suke wannan yankin, duk sun ɗauki matakan da ya kamata a ɗauka. Ina so in tabbatar maka gobe ko kuda ba zai rasa ransa. Zaɓe za a yi a kada jam'iyyar PDP. Wannan gwamna ya zama tsohon gwamna, Pastor Ize Iyamu da mataimakinsa Gani Abdu su ne sabbin shugabanni a jihar Edo bi izinin lahi.
Kamar a matsayin ku na 'yan kwamiti, menene ba a yi ma su 'yan jihar Edo ba misali ake tsammanin idan ku jam'iyyar APC kuka samu za ku yi?
Wato in baka manta ba, shi kansa gwamnan mai ci a yanzu ai ƙarƙashin wannan jam'iyyar ya tsaya zaɓe. Kuma abin takaici an yi kitso ne da kwarkwata. A ƙarshe dukkan manufofi da tsare-tsaren jam'iyyar APC a matsayinta na jam'iyya mai ƙoƙarin kawo wa al'umma ci gaba, wannan gwamnan ya yi holi da su, ya yi fatali da su, ba su yabi ba, bai taimaki jama'a ba, ya watsar da harkar ilimi, harkar tsaro ta lalace, hanyoyi da abubuwan more rayuwa a wannan jiha mai albarka sun ta'azzara. So wannan dalilin ya sa ma tun farko jam'iyya ta ga bai dace a sake mai da mugun iri ya yi takara a ƙarƙashin wannan jam'iyyar ba. Aka kawo mutumin da aka tabbatar da yana da karɓuwa ta manyan ƙasar, sarakuna da malaman addinai daban-daban da suke wannan wurin sun yarda da shi, matasa sun yarda nasu ne domin yana da tarihi mai tsawo na harkar siyasar jihar Edo. Mutum ne wanda tun lokacin Lucky Igbinedion, lokacin da aka yi gwamnatin farko ta PDP, har ya zuwa yau ɗin nan ba a taɓa wani zubi a mulkin jihar Edo da bai taka rawa muhimmiya ba. Har lokacin gwamnatin da suke ganin ita ce gwamnatin da ta kowace amfani a jihar Edo, wato gwamnatin mai girma tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Adams, Comrade Adams Oshiomhole, wannan Ize Iyamu ya taka rawa muhimmiya, ya riƙe ofisoshi da yawa, kuma ya san sirrin abin da ya kamata a yi wa jihar nan don a sami ci gaba.
Da ƙarshe, yallaɓai, akwai zarge-zargen da ake muku musamman na sayan ƙuri'u a jam'iyyu daban-daban. Ku a APC me za ku ce?
Mu ba mu yadda a jam'iyyar APC akwai yanayi da za ka iya sayar 'yancin mutane ba. Ba mu yadda cewar mutanen Edo a yanda muka san su masu daraja da suka san kimar mulki da wanda ya kamata ya jagorance su za su sai da 'yancin su ko su sai da buƙatar su ta neman ci gaba ba. Inda mai shirin sayan ƙuri'a ya zo, mu jama'a muka nema su yi zaɓin abin da zai zama musu alkhairi, kuma mun tabbatar da cewa in sun zaɓi Ize Iyamu, waɗannan bukatun da suke koke-koke na rashin aikin yi, rashin samar da ayyuka ga jama'a musamman matasa, rashin samar da abubuwa na more rayuwa da harkokin walwala a ƙasa, rashin tsaro da yadda abubuwa suka lalace, mu wannan shine abin da za mu biya masu ƙuri'ar jihar Edo da shi bayan Ize Iyamu ya kafa sabuwar gwamnati.